Ok guys, barka da warhaka. A wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku yi claiming ɗin NFT. So kamar yadda muka sani, Bitcoin lokacin da ya fito ana raba shi kyauta, yanzu ya yi kuɗi. Kala-kalan coins ana raba su kyauta, yanzu ya yi kuɗi. MTFE, sorry, NFT shi ma wani salo ne ko kuma shi ma wanda suke yake kama da coin. So amma na ana iya samun sa a kyauta a gurare da yawa shi ma kafin ya yi kuɗi. So a yanzu Binance sun ba da dama za ka yi claiming ɗin NFT wanda anytime zai iya zama kuɗi nan gaba. Duk da cewa kyauta ne, kawai ka zo ka yi claiming ka bar shi a wallet naka, anytime za ka iya samun 'yan canji a kansa, duk da ba lallai su zama mai yawa ba. Ok, ka je ka yi updating ɗin Binance naka, sai ka shigo nan gurin inda aka ce home. Ka ɗan sama can za ka kalli wani guri alamar kyamara, sai ka zo kana inda aka ce upload a QRS, sai ka danna nan always. Akwai wani photo da zan ajiye maka, sai ka je ka ɗauko wannan foton. Wannan foto ne na Cristiano Ronaldo, za ka yi uploading nashi akan wannan guri. So za su baka dama ka yi claiming ɗin FFT NFT wanda nan da kwana 3 zuwa 2 za su daina bayarwa. Kamar yadda ka gani, za su daina bayarwa kwata-kwata a nan da kwana 3, 13, ka gani. So kuma kwata-kwata total supply nashi. Ok, anyway guys, idan ka sako ƙasan nan, zaka ga suna baka labarin kan cewa what is inside, mene yake a ciki. Za su ce maka akwai each of the 5000 CR7 Forever Zone box will contain an NFT representing one of the following golden ticket. So hakan yana nufin akwai wani tsoka, abu mai tsoka a cikin wannan golden ticket. So anyway, idan ka zo kawai da wuri-wuri ka danna nan inda aka ce claim domin ka karɓi naka ba tare da ɓata lokaci ba. Idan ka tsaya tsaye-tsaye kuma, sorry, za a yi banda kai. So gashi nan total supply ɗin su gaba ɗaya 50,000 ne. Okay guys, already I am successfully complete the application available text. So za ka iya starting ɗin inviting ɗin sauran mutane domin kai ma ka fara samun again reward, domin kawai ya ƙaru. A yanzu haka akwai shi a cikin wallet naka na NFT a Binance. Okay.